بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون فهم لا يترك كاملا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو وتت به علينا كل ما شئنا وأردنا وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدري والجاد في بنظرة تأتي لنا بالزور. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 21 Sura ta 32, ita ce Suratul Sajadati, inda Allah kai muna bayanin waton kafiran Makka irin izgilin da suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma da sahabbai. To shi na Allah madaukakin sarki ya ce wala ka ƙyale su ya Rasulullahi, wala naziqannahum min al'azabi ladana duna azabi lakabari la'allahum yarji'un. Wa man azlamu mimman zukira bi ayati rabbih summa arada anha inna min al-mujrimina muntaqimun. Ma'ana wannan wai Allah ya ce wala naziqannahum, da sannu haƙiƙa wallahi za mu ɗanɗanan musu min al'azabi ladana, daga ƙaramar azaba ba kamin babba, wace ta azabar duniya, ita ce azabar duniya. Azabar duniya ƙarama ce bisa ga azabar lahira. Allah shi kiyaye mu. Duk abin da kafiri ya shi na duniya ƙarami na bisa ga abin da zai yi lahira. Duk abin da mumini ya ji na daɗi duniya wato kaɗan da ne bisa ga abin da zai samu lahira. Wata rana Husaini a Hassan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hawo wani farin doki, ya sa farfarin tuwahi, yana kilisa da farfarin takalmi da farin alkibba, waton da farin rawani. Ya hawo dokinsa, shina tafiya, shina tafiya, shina tafiya, sai wani tsohon kahiri ya gane shi, shina gani ne sai tare shi, ya ce wanda na wanga? Ya ce ni na Hassan. Ya ce wai kai na wanga? Ya ce ni na. Kai na wanda kakanka ya ce waton ita duniya, waton ya ce ita duniya waton gidan jaraba ce gare ku, gida ce ba ta jin daɗi ba gare ku, gida na ya yi ta dai. Ya ce kai na gani haka? Ya ce eh eh, shi na haɗi na ce eh eh, sai da ya ƙara ce duk abin da ka ji kaka na faɗi gaskiya na bisa ga abin da aka tattalan mini lahira, kai kuma duk abin da ka ji kaka na faɗi gaskiya na bisa ga abin da aka tattalan maka duniya. Duk abin da ka jiya ɗin ga kana gani na kamar cikin jin daɗi, to kamar cikin kurkuku nake. Kai ko kana gani a kai a cikin wahala, kai ko kamar cikin jin daɗi kake nan, kamar cikin sarauta kake, bisa ga abin da aka tattala mini lahira da bisa ga abin da aka tattala ma lahira. Ya ce kai sai gaba mutane wuri. Saboda haka wato wannan azaba ya karama ce, bil qatl da kashi, wal asri da kamu, wato wal darbi da fari, sinina wato shekaru, wal amrat rututi, duk an jarabe su da wannan kashi dai ba ta ɗan lokaci ba. Bayan Annabi ya hijira, duk waɗanda da kawo Annabi wanga izgili Suka tashi suka iske manzon Allah sallah Madina, aka haɗu da su a Badar. Dukkan waɗannan sai da aka kashe mutum 70 cikinsu, aka kama mutum 70 cikin waɗannan masu annabi walaƙanci. Waljarabi shi kuma waljarabi da fari, an jarabe su da fari waɗannan shekaru. Hamma da aka je akwai yaƙin da aka je da aka are wannan yaƙin, sai suka ce to sun yi alƙawali a haɗu Badar baɗi. Annabi ya ce Allah shi kai muna rai. To da aka yi wannan sai suka zo saboda shekaru an jarabe su da fari ba ruwa. Su ko ƙa'idar Larabawa inda duk babu abinci komi ka kula da shi babu shi. To sai aka dace wannan shekarar da ta kewayo ba a samu ruwan sama ba, ba a samu abinci ba, ka sunne sun yanke, hanyoyi sun yanke. Saboda haka sannan na suka yo shiri don su zaunar da muminai, su samu muminai kasala. Aka samu wani mutum ana ce da shi Nu'aimu. Wannan Nu'aimu din sai aka yi janga da shi cewa za a ba shi raƙumi 100, shi taho ɗai shi jinkirtar da annabi da sahabbai kada su yi ta Badar, don kada a ce mutanen Makka sun yi kunya. Nu'aimun nan sai ya taho ya iske annabi sassa da sahabbai, ko da ya taho an riga an shirin yaƙi. Ana hita sai zo ce ina za kuna? Sai aka ce za a haɗu Badar, Badar Kubra. Ya ce a'a, ya ce za ku je yanzu yaƙi ta Badar dawa da ƴan waɗanga dawaki naku da ƴan waɗanga makamaye. To ni ina ba ku shawara kakku ta yi, ba ku in musu. Waɗancan mutane sun yi shirin kaza, sun yi shirin kaza, sun yi shirin kaza, saboda kakku halarta. Shi na Allah ka cewa waton alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakashawhum fazadahum imanan faqalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel wanqalabu bi fadlin min Allah wanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin la yamassasu su'un wattaba'u ridwanallahi wallahu dhul fadlil azim. Saboda haka suka ce ina ai mu kafin Allah sai mun tai. Sai suka sashi suka je Badar, suka yi kwana 8, ko mutum guda bai tako daga Makka ba. Saboda ba su Balarabe inda an ce ma shekara ta to da matsalar fari, shi komi bai yi, balle yaƙi da kace dukiya. Saboda haka kowa bai tai ba. Annabi da sahabbansa suka tai Badar, suka yi kwana 8. Duk wani al'ada ta zuwa yaƙi in za a hita, waɗanda aka abubuwan sai suwa za a tai da su, waɗanda suka kwashi kaya don su sai suwa. Aka je da suke yaƙi na haɗuwar jama'a ta, ko da aka je ba su je ba, ko wata da abin naira 1000 ya sai naira 3000. Daga can kuma ko wasu abin naira 3000 in ya dawa sai naira 6,000, riba bisa riba. Shi na Allah ce wanqalabu, suka juyo bi ni'matin min Allah, da ni'ima wa falalin da falala shine riba, wa tabu ridwanallahi wallahu dhul fadlil azim. Allah ka samu cikin su. To wannan kenan irin abin da suka sa. Saboda haka su ya karama azaba kenan ta duniya, wal amrali da cirutoci a duna azabil akbari, wato gabanin duna gabanin kaula gabanin al'azabi azaba al akbari babba, ita ce azabil akirati. Azabar lakira ita ce babban azaba. Duk abin da mutum ya gani duniya na azaba, in dai mumini na kashi baƙin ciki. Duk abin da mutum ya gani na jin daɗi, in dai kahiri na kashi wani ciki. Saboda mi? Saboda musibar da zai iske gobe ta yi wannan. Allah ya kiyaye mu tun daga shiga kabri jiya, sannan kuma tun daga wurin mutuwa. Na yi muna bayani jiya, mala'iki Azra'ilu yana tare da mala'iku, nan damansa akwai mala'iki waɗanda shi ka tayya da su mataimaka ne guda 50,000, nan hagunsa akwai 50,000. Waɗannan na hagu su ka ɗiban ran kahiri. In sun ka je wurin kahiri za su tsananta mai wurin ɗiban rai. Akwai wata sanda da agare su mai ajilo, ajilonta shina da tsinika guda 365 adadin gaban mutum. In sun ka daka mai sandan daga ƙwalluwa, sandan nan za ta ja sai ta haɗu da kowace gaba, kowane tsinke zai ta sama gaba ta yi, kowane tsinke zai ta sama gaba ta yi, su kama gaba ɗaya a nasa, a juya, a dagara, sai a hidda nan da ƙarfi a kan ju an fusa ku. Saboda haka sai a hidda da nan nashi.
Da ƙarfi. Allah shi kiyaye mu. Sai shi dinga kyallowa, shi dinga kyallowa. Duk mutanen, duk halittar duniya ta Allah tana jin kyallowa ce, amma banda mutum da aljannu. Law kushuhar nal hijab, mu ma da an kure mu shamaki da mun gani. Allah shi kiyaye mu. La'allahum, Allah ya ce la'allahum, wato haƙiƙa ko cewa su, ana nuhin mambakiya waɗanda suka sauro minhum daga cikin su, yarji'una za su komo ilal imani zuwa ga imani. Kuma haka an kai da aka je aka yaƙin nan na ainihin, da aka yaƙin nan na Uhudu aka kare, ai wato akwai waɗanda suka dawo da yawa, su Abbasu duk Nana suka musulunta, su Falalu duk Nana suka musulunta. An samu mutane da yawa waɗanda suka musulunta wannan lokacin. Yarji'una ila imani. Allah ya ce to wa man azlama, babu wanda an mahi zalunci mimman zikira bi ayati rabbih, ga wanda aka wa wa'azi aka jayo hankalinsa, wato bi ayati da alqur'ani rabbihi ubangijinsa. Ayatu ɗin nan ana nuni da su alqur'ani, saboda shina daga cikin sunan alqur'ani. Alqur'ani shina da sunaye da yawa, to daga cikin sunayen alqur'ani akwai ayatu. Summa arala, sannan ya bijire ya kauda kai anha daga barin ayoyin nan, ai la ahada azlama minhu. Allah ya ce ba wani, ba mutum ɗaya azlama mahi zalunci minhu daga gare shi. Inna haqiqa mu wato muntaqimuna masu azabta muke minal mujrimina daga kafirai, ayal mushrikina kafirai. Allah shi kiyaye mu, don babu babban laifi wanda ya kai kamar kafirci. Wala qad atayna Musa alkitaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Allah madaukakin sarki ya ce wala qad atayna Musa alkitaba. Har yau dai tasliya ce aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, don Annabi ya haƙuri, buƙata ta kusan biya, ta ma biya, don ai kusan zuwa Madina. Allah ya ce wala qad atayna Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'i waja'alnahu hudan li bani Isra'il waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Allah madaukakin sarki ya ce wala qad atayna Musa alkitaba, haƙiƙa mun ba Annabi Musa alkitaba at-taura, at-taurata at-taura. Saboda haka wala takun fi miryatin, kada ka zama a cikin shakka min liqa'ihi ga haɗuwa da shi Annabi Musa nan sallallahu ta'ala alai ala nabiyina wa alaihi. Wa qad iltaqaya, haƙiƙa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi sun haɗu, Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, so wato sun yi kusanci ƙwarai saboda irin abin da Annabi Musa ya gani na alfarmar da aka wa al'umma Annabi Muhammadu. Kuntum khairu ummatin ɗin nan ukhrijat lin nasi, alfarmar nan da ya gani sun samu, shi ko ya nemi alaka tsakani ne da Annabi Muhammadu. Saboda haka sai Allah kuma ya haɗa alaƙar. To gashi nan ya haɗa. Mallan ya ce wa qadil taqaya, haƙiƙa sun haɗu lailatul isra'i, daren da aka Isra'i da Miraji sun haɗu sau biyu. Sun haɗu inda kasifi manzo Allah sallama sanda yana cikin wato ɗakin Ummu Hani'in, sanda Allah ya aiko Jibrilu ya zo cewa Allah yana kiransa ya je don ya je ya gana da shi. To lokacin da manzo Allah ya fito, kamin shi je Baitul Maqdis sai da ya juya, ko kuma bayan zuwa Baitul Maqdis sai da daga nan sai da ya tashi, sai da ya zo ya ziyarci kaurin Annabi Musa. Ko da ya zo ma ya iske Annabi Musa yana sallah. Allahu akbar. Ya iske yana sallah. Bayan sun gaisa ya wuce, ko da ya wuce kuma ya zo ya Isra'i, sannan ya yi Mi'raji, kuma da ya ce sama ta shidda ya sake iske Annabi Musa. Aikin Allah kenan. Wallahu ala kulli shay'in qadirun. Allah mai iko naka komai. Kaji manya ya iske shi nan kabrinsa yana sallah, ya yi ziyara sun gaisa, ya wuce kuma ya sake tar da shi Sama ta shidda. Mun ma ji daɗin da iske sama ta shidda, don in ba don shi ba da yanzu muna nan muna shan wahalar salloli. Sai suka haɗu sama ta shidda, ko da ya isa sama ta shidda sai ya iske Annabi Musa, sai suka gaisa. Da suka gaisa ya ce mai, a'a, wannan na ya ce Muhammadu, na ce Muhammadu kai na? Ya ce ni na. Ya ce ina zaka? Ya ce an aiko cewa an aiko ana kira na, Allah na son ganawa da ni. Sai Annabi Musa ya fashe da kuka, ya fashe da kuka ba don ki ba, wai abinda ya fashe da kuka, kukan shauki, shi ya nemi shiga Allah, ya nemi shiga Allah, ya nema, amma annabi Muhammadu gashi bai nema ba, amma an ce shi zo. To shi shauki na cikai na ganin annabi zai na shi ya nemi zuwan bai samu ba, saboda ka shauki ya kama shi. Dama idan mutum ya yi kuka ɗayan abu biyu ne, ko kukan farin ciki ko kukan bakin ciki. In kana so ka gane idan mutum ya yi kuka hawaye ne suka zubo, ka shawa ka gani. To in ka ji zahi kukan bakin ciki na, in ka ji sanyi kukan farin ciki na. Wannan kenan. Saboda haka shi kukan da ya yi ba na bakin ciki na ba, kukan shauki ne. Don mi? Don ya nemi shi gani bai gani ba, amma ga wani an ce zo shi gani ba tare da ya nema ba. Wallahu zulfal azim. Saboda haka sai ya wuce. Bayan ya wuce, waton kamin ma su wuce, sai bayan ya haka kamin wuce ce a ya ce waji wanda an ka ce wai ba wai shi ba, abinda adamu Annabi Musa ba wai ulama ummatihi, wai an ka ce ka an biya ya ubani Isra'ila. Ya ce kai Muhammadu salamu alaikum. Ya ce alaikum salam, labbaika ya Musa. Ya ce shin wai ko kana samun gwada min ɗaya daga cikin malaman nan naku da an ka ce aka man annaba bani Isra'ila? Sai annabi ya dibi Jibrilu. Jibrilu ya san buƙatar annabi, sai shi ko ya yi mai fadanci wurin Allah. An ka ce an ba shi dama duk abin da yake so, ko mallaka komi yau nashi na. Saboda haka manzo Allah ya shauƙin a tasan mai, Allah ya tasan mai da ɗaya daga da Allah zai turo wa cikin malamansa, malaman zamaninsa wanda a daidai annaba malin Isra'ila. Sai Allah ya turo mishi sura Imam Ghazali. Sai ya zo tsaya kusa ga dace to ga mallami na waje ce yanzu waɗanga su kuna a daidai da annaba malin Isra'ila. Annabi ya ce gaskiya ne. Sai Ghazali ya ce mai me kake so? Ya ce zai maka tambayoyi. Ya ce to tambaye ni. Ya ce mai ya mi abalaga, ya abalaga tururuwa? Ya ce balaga tururuwa in ta fara ɗauka cikakka ƙwara. Duk sanda ka ga tururuwa wato ta ɗauki ƙwara ko da ƙarama ka gane ta balaga, amma in ba ta balaga ba komai girmanta ba ta iya ɗauka cikakka ƙwara, sai dai ta ɗauki ɓari ko guntu. Ya yi ta bayani. Ya ce to mi a balaga kare? Ya ce shi ko ya fara ɗaga ƙawa ta yake tsari. To duk tambayar da ya yi mai, ya ce kai ni yasa ina yi maka tambaya guda kai min reshe ka ta bani ansa? Ya ce haka nan kawwa Allah. Ya ce haka nan kawwa Ubangijinka. Kai ma ba Allah tambaya kai wa wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Mi adda ne ka ce mai hiya asaya dai, amma ce mai kai hiya ta asaya atawakkau alaiha wa husbiha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukura. Sai manzo Allah ya bugi kawo da ce kai gila da bi ga annabin Allah. Malamai sun ce wallahi ƙarni na tara Imamul Ghazali ya zo, amma wallahi ko duk sanda ya buɗe kawo ɗate ana ganin kwancin tahunan manzo Allah kawo ɗate. Ƙarni na tara, shekara 900 kamin ya zo manzo Allah ya tafi. Amma nan ga kawo ɗate ina manzo Allah ya dafa ya ce ya ladabi ga annabi Allah. To ana ganin abin ga ana ganin kwancin tahunan manzo Allah gare. Saboda haka sai annabi ya wuce. Sai annabi ya wuce ya tafi ya je sama ta bakwai, nan ya iske Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, ya tsaya ya gaisa. Jibril ya ce ma haza abuka Ibrahim, wannan babanka da Ibrahim. Ya ce mai Muhammad ina zaka? Ya ce to an aiko ana kira na. Ya ce to annabi sai ya gaisa da shi, ya yi masa addu'a, sai annabi ya wuce.
Ya isa maganar tukewa nan wurin suna isa, sai Jibril ya turus, sai ce mutai mana. Jibril ya ce a wani nan ya rasu wani nan. Ya ce ai ban taɓa wuce nan ba, ban taɓa wuce nan ba, nan inda ka tsayi da ɗaya ban taɓa wuce nan ba. Saboda haka sai ya miƙa shi ga raurahu. Raurahu mutane na fassara ta shinhiɗa, amma dai alhamdulillahi yanzu mutane sun gane raurahu. Allah ya kaddaci komi ka gudana, yanzu Allah ya fita shi ga hili, kowa ya ga lifta, ai kowa ya ga lifta. Sai aka turo mai wata na'ura mai kama da lifta, annabi ya shiga, sai aka bar Jibrilu, sai shi kan ya wuce. Ya ce kuna yufariqul khalilul khalila, nan aboki karbuwa da aboki. Ibn Saka ce da Jibrilu ya ƙara taka guda ga wurin nan da haske ya narke shi, saboda ba wurin zuwa ne na ba. Kowa lahu maqamun ma'lum, kowa yana da nashi matsayi inda zai tsayawa. To na inda a wurin tsayin Jibrilu maqamun ma'lum. Daga nan sai annabi ya wuce, ya wuce sai al'arshi, sai kursi, sai inda sarihul aqlami, sai haisu ma lan yahulluhu basharun qaddu, sai ina halaratu halaratu halaratu. Daga bakin wurin nan annabi ya wuce halara da hijabi ya yi 70,000 kamin shi inda Allah ya gana da shi. To ina na Allah shi ke sama? Ina masu cewa Allah na sama, wane wuri na yake? Wane wuri na? Abinda muka gani rubuce ga littafai na ahadisu cewa al'arshi da kursi dukkan wurin nan halaratu na mala'iku, mala'iku na a cikin da wuraren. To da wane wuri na Allah yake da wurin? Saboda haka al'amarin Allah bar ma Allah akai. Alal arshi sawa Allahu alamu, alal arshi sawa Allahu alamu. Kawai ka bar ma Allah. Yadullahi fawqa aydihim Allahu alamu. Ka bar ma Allah kawai. In ba a yi haka nan ba sai a kalle inda ba a ɗoro. Allah ya kiyaye mu. Akwai magana abin da ya shahi tauhidi, abin da ya shahi janibin Allah, yan magana kaɗan da ka sa mutum shi kafirta. Mazo Allah ya tahi ya gana da Allah inda Allah ya ga damar ganawa da shi. Alƙur'ani ya riga ya bayani, wa qad kana qaba qausaini aw adana, wa kana fa kana qaba qausaini aw adana. Saboda haka alƙur'ani ya ga bayani, wa afa ila abdihi ma afa, ya dan tsakanin shi da Ubangiji kamar baka da cirkiya kenan, wato babu wasiɗa. Saboda haka ashe kaga baka ba daura ta aka ice ba, to zaren nan tsakani ne da ice, to abin da a tsakanin su wa kana qaba qausaini tsakanin da Ubangiji, wannan shi ya san abin da aka yi daga shi sai Allah. Sirri na wanda bai wada ma kowa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kowa nan zai barinta. Manzo Allah ya ce ya gana da Allah, Allah ya bashi abin da ya bashi, ya cika shi da abin da ya cika shi. Daga nan manzo Allah ya dawo sama ta shidda iska Annabi Musa. Ya iska Annabi Musa, Annabi Musa ce mai ka dawo? Ce na dawo. Ya ce to me ya faru? Ya ce abin da ka faru ya faru. Ya ce to me an ka baka? Duk abin da an ka bashi bai faɗa mai ba, amma ban da sallah 50, don su ba na ɓoyewa na ba a shari'a, shi ma yana da shari'a, ya san abin da aka gare shi na shi ma an ka bashi. Sai ya ce mai to an bani sallah 50. Ya ce sallah nawa? Ya ce 50. Ga jama'a ka ya ce to ni ina baka shawara ka koma ka nemi Allah shi rage ma jama'a ka ba su iyawa. Ya ce ka koma ba su iyawa. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya juya ya koma. Da ya tai kuma Allah ya rage mai sallah 5. Ya sake dawowa sama ta shidda, ya iske Annabi Musa, ya ce mi ya faru? Ya ce an rage mai sallah 5, na dawo da 40. Ya ce a ina, har yau jama'a ka ba su ya koma. Annabi ya koma, aka rage mai 5. Ya sake dawowa ya ce koma, sai da ya maya tara ta tara ya ce mai koma. Da ya koma ta tara ɗin nan, sai aka ce to an rage ma guda, saura sallah 5. Ya ce to an rage ma guda, kuma wannan sallar da aka baka tilka, wato waɗanda nan ka salloli na guda 5.
Tilka kamsan salawatin, salloli guda biyar na waɗanga guda biyar, wato kama 50 ne, wal hasanatu bi ashar amsalha. Haka Allah ya ce manzon Allah. Manzon Allah ya dawo, ashe an ba ya sallah 50 ne, biyar na an kamar suwa, amma to kuma ya dawo annabi ya ce ai koma dai ayyau ni abin da an kaba al'umma ta raka'a biyu da sahi biyu da marace, amma sun ka kasa. Don haka hayyar ku koma sallah biyar. So ya ce ai na'a, ya ce yanzu kai ina jin kunya. To malamai sun ce kamar Ibn Farid ya yi bayani a cikin ra'iya cewa wai ai duk zagayen gan annabi ka yi shi Annabi Musa ko biya an ka ce ko guda aka yi can koma, saboda shi abin da ya kaso shi ya nemi ru'uya bai gani ba, ya samu wanda ya gani, shi ko ya ga wanda ya gani, ko ba gane ba, shi ɗaya da akwai ne. A koma a dawo shi gano shi ko shi gani, a koma a dawo shi gani shi ko shi gani, wai shi ɗaya na ya ji hankalinsa. Da wani bai ce to yanzu ka ina jin kunya, na dai haƙuri Allah shi kama ma al'ummata, kuma ya kama muna. Mun gode ma Allah. Daga nan dada sai ban kwana da Annabi Musa ya yi sallama da shi, sai ya dawo cikin dare kuma ya karkare kwana ɗakin Ummu Hani, ya waye gari cikin Makka sallallahu alaihi wasallama. Wa qad iltaqaya lailatul Isra, sun haɗu wannan kenan daren da annabi ya Isra'i da Miraji. Waje alna Allah ya ce mun sanya Annabi Musa, ai Musa mun sanya ya shi ayoyin kitaba, ko wannan a taurar da muka bashi mun sanya ta wato hudan shiriya, ma'ana hudan mai shirye suwa, hadiyan mai shirye suwa libani Isra'ila, ga bani Isra'ila ayan Yakuba, Yahudawa da Nasara. Waja'alna minhum a'imatan, waja'alna mun sanya a'imatan shugabanni minhum daga cikin su bani Isra'ila ɗin nan, a'imatan ɗin nan bi ta haqiqil hamzatayn kamar da ni wadi a'imatan, wa ibdalis saniyati ya an, da juyar da ta biyu a ce ya ayyimatan kamar yadda muke karanta a kira'an mu. Waja'alna minhum ayyimatan, waja'alna minhum ayyimatan, ibdalis saniyati kenan ya an, wato muka sanya su adatan jagorori ya hadunan nasa da kashiyar da mutane da amrina da horonmu, lamma sabaru sabacin hankulinsu ala dinihin ga addininsu, wa alal bala'i da kuma jaraba min aduhin ga makiyansu su Fir'aunu. Kaga wato bani Isra'ila an bautar da su, an cutar da su, amma suka yi haƙuri. Hankulinsu ya ja musu alhairi, sai gashi an wayi gari duk waɗanda da kai musu walaƙanci da waɗanda sun bautar da su, Allah ya gwada musu ƙarshensu, sun gane gidajensu da matansu da dukiyarsu. Ɗai rana Allah ya sa sun bi su, Allah ya hana su cikin kogin ne, duk Allah ya halaka su. Saboda mi? Saboda haƙuri. Saboda haka jama'a, wato babu abin da ya kai kama haƙuri. Idan mun kai haƙuri, duk wanda ya haƙuri ya samu riba. Cikin kowane al'amari ana jarabarka, to duk abin da aka jarabe ka da shi kai haƙuri. In kai yi haƙuri kana ganin alheri. Sannan kuma ku sani, ni ban ga abin da daidai a jarabi mutum ba da shi kama haƙuri. Duk wanda Allah ya ba haƙuri, Allah ya ba shi alheri. Sannan kowa Allah ya ba haƙuri a mai murna. Don mi? Don Allah cewa inna Allah ma'as sabirina, Allah yana tare da masu haƙuri. To duk wanda aka ce Allah yana tare da shi jama'a, ai an gama mai aiki. To saboda haka komi na namu ita haƙuri da shi. Wa kanu bi ayatina yuqinuna, wa kanu sun kasance yuqinuna suna katon sakanka cewa, ma'ana sun imanin su ya tawama ya dawamu bi ayatina da ayoyinmu addalatu masu gwadi ala qudratina ga ikon mu wa hadaniyatina da kadaitan mu. Wa fi qira'atin, a cikin wata qira'a bi kasarin lami, da kasarar lami, wa takafihi mimi, wato da ainihin sauƙaƙa mimi, wato a yi kasarar lami lima sabaru, ba lamma ba, lima sabaru, don hankulinsu, lima sabaru. Inna rabbaka.
إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. أولم يهد لهم كما القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
Allah ya ce ma annabi inna rabbaka yafsilu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fi yaktalifun. Wai Ubangijinka ya Muhammadu yafsilu shina hukunci bainahum tsakaninsu yawmal qiyamati ranar alqiyama fima kanu fi yaktalifun, cikin abin da suka kasance nan duniya wato suna sassaɓawa suna saɓani a kansa min amri dini na al'amarin addini har suna karyatawa. To ranar alkiyama Allah zai yi hukunci. Awalam yahdi lahum, ashe wato bai bayyana gare su ba kam ahlakana, wato halakawa mu min qablihim gabanin su, ai min qablihim gabanin su, ai ya tabayyana, ashe bai bayyana ba likufari makkata ga kafiran Makka ila kuna halakawa mu da kasiran mayauta min alquruni na tsara tsara al'ummomi da muka halaka bi kufurcin sabacin kayarcin su bai bayyana gare su, ai ya bayyana gare su. Don mi? Don yamshuna suna tahiya halin alhalin suna tahiya bai bayyana gare su ba, ashe alhalin suna tahiya halin hali na shi yamshuna ɗin nan min lamiri lahum din can aham ahama awalam yahdi lahum yamshuna, wato ashe bai bayyana gare su ba alhalin suna kuma tahiya fi masakinin a cikin ainihin wato gidaddajin su waɗannan da aka halaka fi azarin cikin ai suna tahiya cikin tahiyayensu suna ganin hanyar Sham cikin gidajen mutanen da aka halaka. Waɗanda aka halaka akwai ashabu Ludin suna ganin kangon garinsu, akwai mutanen kaza suna ganin kangon garinsu, duk ga alamomi nan na alama al'umma ta zauna nan halaka su. To me yasa wannan dai bai ishe su wa'azi ba? Ila shami wa gairiha, me yasa wannan bai ishe su wa'azi ba? Wa ya tabiru su lura su asu su ma su shirya su yi imani. Inna fi zalika, hakika a cikin wancananka la ayatin akwai dalilan gwadi da lalatu akwai dalilai ala qudratina ga ikon mu. A fala yasma'una, Allah ya ce shin wai su waɗannan mutanen kafiran Makka da sauran kafiran duniya shin ba su saurare sama'a ta daburin saurare na lura wanda azin da wasuwa su yi imani da annabi Muhammadu, su yi imani da addinin annabi Muhammadu, su kadaita Allah guda. Ai ya kamata su imani. A walan yarau
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. صدق الله العظيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce a walan yarau, wato su wai kahiran Makka ɗin ga har yau dai daga cewa ba za a mutu ba ko an mutu ba za a tashi ba, shin wai su ba su ganin an Nana suƙul ma'a? Allah ce haƙiƙa mu ne na suƙul ma'a ka gargaɗar ruwa illa ɗali zuwa ga ƙasa aljurzi ƙasa busassa alyabisati busassa allati wannan lana ba ta biya da babu tsiri a cikinta, wani kurji bihi zar'an mai da shuka wato bihi da ruwan nan Shukar da suke, takulu minhu an'amuhum, kuma an'amuhum dabbobinsu, takulu na ci minhu daga ainihin tsirin, wa anfusuhum su ma kansu suna ci ga abin da tsirin ya bayyana. A fala nuna, shin wanga ɗaya bai ishe su ba su lura da haza wannan? Wai a lamuna su san anna cewa haƙiƙa mu na ƙadiru muna da iko, wato muna da iko ala iyadin game da su. Shin ba su lura da haka? Suna ganin cewa wai Annabi Muhammadu na cewa ko mutu a tada su ranar alƙiyama, ai musu hisabi, a kai su aljanna, ai musu kaza. Suka ce wa aka taɓa gani ya mutu ya tashi? Ai ba a mutuwa. Wai duniya ai ko mutu shi duniya ta tashi gare, ba a mutuwa. Ko mutu bai tasowa, ba wani tashi da aka yi kaza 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 kaza. To shi na Allah ka lura da su, ba su ganin iri na suka sa matacce a cikin ƙasa, Allah shi ruwa irin nan ya tsira, ya hitar da tsiri, ya girma, ya yi sansami, a ɗebi hakin nan nashi a ba dabbobi. Sannan idan ya yi ‘ya'ya shi ko su ‘ya'yan nan mutane su ɗiba su doshi abincin rayuwarsu. Ashe bai ishe su ba, bai ishe su ya cewa ya mutu ana tashi ba. Sun ga an yi shuka ta ciro, ta kai lokacin girbi, an girbe, ba komai ya bushe. Ashe bai ishe su cewa suna mutuwa ba, in ji Allah. Wai kuluna kafiran Makka suna cewa lil mu'mini daga mu'minai, mata hadar wadu, shin kullum kana ce muna har Allah zai yi hukunci, Allah zai yi hukunci, to mata hadar wadu wata yaushe ne ranar wannan hukunci bainana tsakaninmu wa bainakum da ku, in kuntum sadiqin, in kun zama masu gaskiya cewa lallai akwai ranar hukunci, shin ku haɗa mu da wace rana ta? Allah ya ce kulce ne da su ya Muhammadu, yawmal fatahi, ranar nan ta hukunci, wato shine bi inzalil azabi, da saukar da azaba bayin da su. La yahu allazina kafaru imanuhum, imanin waɗanda suka kafirta, la yahu allazina kafaru, bai amfanin waɗanda suka kafirta, wala hum yunzaruna, sannan ran nan kuma ba za a dakata musu ba, ba su samun iko a saurara musu, yumhaluna a saurara musu, litaubatin don tuba, aw ma'adar koko kawo nazari cewa za su gyara. A'a, ran nan ba za a yi ba. Duk wanda ajali ne ya taho, ran nan ba za a dakata ba. Idza jaa ajaluhum la yastakiruna sa'atan wala yastaqdimuna, ba a jinkirta ma mutum sa'a ɗaya in lokacin ajali ya in ya shirya in bai shirya ba, in ya shirya in bai shirya ba, ran nan shi na tahiya. Wannan ayat wato dalilin saukarta shine irin abin da kahirai ka annabi da sahabbai na ganci. To wai ku kullum kuna cewa a dai bari a gani har lokaci kaza, wane lokaci na, wace rana ta za a yi hukunci tsakaninmu, wace rana ta, ku gaya muna. Wai don dai walakantawa da istihza'i suna wa annabi wannan da sahabbai. Allah ya ce ma annabi, Annabi Muhammadu ƙyale su, wa adil anhu, kau da kai gare su, ƙyale su, wanda zir saurari inzalal azabi, saukar da azaban nan bihin gare su, innahu su ma kansu muntaziruna, masu sauraren saukar da azaban nan suke bika da kai, saboda haka kai ka saurare su, za a gani. Hadisa motin shine wato musiba ta mutuwa, au katalin ko kashi, wa yasrihuna su huta minka da kai. Wa hadha wato wannan an yi qaulul amri gabanin horo bi qitalihin da yakansu, gabanin a hore su da yaki aka yi wannan. Waril anhum, shi ko cewa waril anhum, Annabi sallallahu alaihi wasallama sanda wahashiyun nan ya kashe Hamza, wanda Hindu ta yi jingara shi, ya kashe Hamza. Da ya kashe Hamza, da shi da Hindu ɗin da jama'a su suka zo suka tsage cikin Hamza, suka ɗibi anta ta yi, suka yi guntu 70 suka ɗora ci suna jifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huji, ya yi huji, ya ce shi ma sai ya rama. To ana nan, ana nan cikin iko Allah, shi ma wahashiyun ɗin nan, kana cin kayan Allah ka zama ka rasa zama na Allah, sai imani ya to sai ya musulunta, sai ya musulunta. Wa ka ce zuciya har zama musulunta ba, sai ɗaya musulunta. To shi na musuluntar da ya fa, sai abin nan yana cikin zuciyar annabi, annabi ko so shi ku zuga dai shi na Allah ya ce mai ina ya Rasulullah warin anhu, kau da kai gare su, wanta kau da kai, kai haƙuri ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya dinga ya haƙuri. Amma daga farko ko son Bai ko so shi ganai. Saboda to shi na Allah ya ba manzon Allah haƙuri. Cewa manzon Allah shi haƙuri. Shi haƙuri. Allah ya sa mu dace. An ce lokaci yayi. To abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada. Abinda muka yi kuskure kuma Allah shi yahe muna. Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu uwayenmu. Allah shi gafarta mu mallamanmu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Abinda muka yi daidai muna roƙon Allah shi ba mu lada. Abinda muka yi kuskure kuma muna so Allah shi yahe muna. Allah shi ƙara muna fatahi gaba ɗai. Allah shi ƙara muna fatahi gaba ɗai. Allah shi ƙara yi muna fatahi gaba ɗai. Allah ya saka mu uwayenmu da malamanmu da alheri. Allah muna roƙonka yadda muka taro nan ga Allah ka tara mu dar salami. Allah ka tara mu aljanna gaba ɗaya. Allah ka samu wa juna barka. Wannan wata mai alfarma, duk alheri da aka samu cikin shi Allah ka ba mu. Duk abin da aka jin tsoro cikin su Allah ka kare mu. Allah muna roƙonka don zatinka. Allah ka wadatar da mu, ka ba mu abinci da za mu ci da abin da za mu sha, ka yi muna sutura, ka kure mu da dukkan damuwar mu don karimcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taho nan ga kina da buƙata ta alheri, Ubangiji Allah ka game mu ka biya mu bukatun mu gaba ɗaya. Duk bukatun mu ɗaya ɗaya Allah ka san su, ka san su game. Allah ka biya mu na bukatun mu ɗaya ɗaya ɗaya, ka biya mu na bukatun mu game. Waɗanda muka sani ka biya mu na gaba ɗaya, waɗanda muka sani ba kuma Allah su ma ka biya muna don karimcin ka Allah, don karimcin ka Allah, don karimcin ka Allah. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu nan da a cikin ta da musibbu Allah ka yi muna maganin su. Allah ka tunkuɗe muna dukkan fitinun da a cikin ƙasar mu da sauran ƙasashen musulunci. Allah duk abin da muka jin tsoro Allah ka amintar da mu gare shi. Allah duk abin da muka so Allah ka muna arzikin samu ne. Allah muna roƙonka don zatinka, shugabannin da ka jarabe mu da su Allah ka ba mu da malayar su. Mutanen kirki cikin su Allah ka kama musu, marasa kirki kuma Allah ka shirye su, ka kama hannuwansu, ka aza su ga abin da zai amfane su, amfani jama'a don karmace Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah muna roƙonka bayan ka da suka roƙi mu musu addu'a, maza da mata, yare da manya, inda suke duka Allah ka biya bukatun mu da nasu, bukatun mu ka biya duka da nasu na alhairi. Muna roƙonka Allah madaukakin sarki, waɗanda bukatun nan nasu da namu na alheri duka biya, na sharri ka juya ka mai suwa alheri ka biya muna don karimci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah muna roƙonka waɗanda suka taimaka mana ga wannan aikin alherin, Ubangiji Allah ka taimaka musu, Allah ka biya bukatunmu da nasu, Allah ka tsare mu ka tsare su, Allah ka muna da muka so ka yi musu yadda suka so don girman Alƙur'ani mai tsarki. Ya Allah muna roƙonka ‘ya'yanmu da sauran ‘ya'yan musulmi Allah ka shirye mu da su, Allah ka shirye mu da su, Allah ka shirye mu da su, Allah ka shirye mu da su. Ubangiji Allah ka tsare mu da zamanin su, ka tsare mu da nasu don karimci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don girman Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Malam Allah ya saka maka da alheri, da kai da Alaramma Allah shi biya ku. Muna ƙara godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara fasaha. Abin da kuka faɗa muna Allah ya ba mu ikon amfani da shi, kuma Allah sa ya amfane mu. Abin da a cikin falala na watan Ramalana da ɗiyautawa da gafartawa da samun rahama, Allah ka sa muna cikin wanda za su samu, kuma Allah ka sa mu yi asa'a. Allah ka ba mu lahiya da zama lahiya da gamawa lahiya. Allah ka ji kan uwayenmu, ka ji kan ubanninmu, ka ji kan kakanninmu, ka ji kan malamanmu, ka ji kan gwaggwanninmu, ka ji kan kawunanmu, ka ji kan illolinmu, ka ji kan ƴan uwanmu, ka ji kan danginmu, ka ji kan masoyanmu, ka ji kan duk inda musulmi suke. Mu kuma Allah ka ba mu rayuwa mai albarka. Allah ka sa mu cika da imani cikin kowane hali. Allah kada kai mu wuta, Allah kai mu aljanna. ربنا تقبل منا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.